بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون والكافرون والمنافقون، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. ينقوى لسكي سورارمو تكلموا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 18 ga watan Ramadan ne, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1441, yayin da daidai da wato 11 ga watan 5 shekara 2020. A daidai wannan lokaci da muke kawo muku darasin littafin Alhadiyatu Alhadiya ila Ta'ifati Tijjaniya na babban malami Taqiyuddin Hilali. Insha Allah wannan littafin da ke hannuna yanzu a ƙa'idu Shi'a al-Isne a Shari'a, gobe Talata ne ko? Yau ne? Laraba, insha Allah ranar Alhamis shi kuma darasin shi zai fara zuwa daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 insha Allah, amma minti 30 30 shi ma za mu dinga yi, amma awa ɗaya za mu. Da haka wannan littafi Aqidatu ko Aqaidu Shi'a al-Isne a Shari'a su'alun wa jawabun, ana samun PDF ɗinsa insha Allah. Wannan shi ma zai fara zuwa muku ranar Alhamis mai zuwa ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 insha Allah. Wannan kuma ita ce halka ta 79. Wanda suke da littafi a hannunsu, za mu tashi inda malam yake ce alhadaratul ula, halara. To ya kamata mu tsaya mai bayanin hadaran nan, don wani lokaci za ka ji mutanen namu suna faɗan halara, to ba za ka gane me suke nufi da halara ba. Kamar yadda wanda suke biye da mu a baya da na faɗi aktabu da autadu da abdalu da nujaba'u da nuqaba'u, kaga yanzu wanda ya ji na faɗi wannan istilahin, in na zo na ce aktabu da abdalu da autadu na tsallake, ya gane me nake nufi. To akwai wasu istilahatu da kai tsaye cikin Qur'ani suka samo su, wasu kuma cikin hadisi, wasu kuma larabci ne suka harhaɗa su ya zama istilahi. Yanzu zaka ga suna amfani da al-ihramu. Wannan istilahi ne ba za ka gane ba sai ka tambaya me suke nufi. Amma ɗalibai su ɗauki littafin Al-Mu'jamus Sufi, za su ga ya tattara irin waɗannan abubuwan. Akwai al-i'tikafu, akwai al-a'rafu, akwai al-ufkil a'la, akwai al-ufkil mubin, akwai ummul kitab, akwai al-autadu, akwai al-badanatu, akwai al-barqu, al-baqaratu, al-baitul haram, al-baitul ma'mur, al-bayda'u, at-tadalli, at-tadani wat-tadalli, at-talbisu, at-talwinu, at-tamkinu, الجلاء، الجلال، الجلوة، الجمال، جمال الجمال، الجمع، الحرق. To sannan akwai alhadaratu yana ciki, sannan akwai alkhalqu, akwai aljadidu, addubur, sannan akwai arratku, akwai alfatku, arrada'u, arrada, arriku, almanshur, sannan akwai arruku'u, azzubur, azzujaj, akwai azzakatu, akwai sidratul muntaha, akwai asirru, akwai as-safaru, as-saqafu, al-marfu, sannan akwai as-sakaru, sawadul wajhi, ash-shajaratu, ash-sharabu, as-saqafu, ash-shamsu, ash-shaykhu, as-sanamu, ad-dana'inu, sannan ad-diya'u, at-tur, sannan akwai ad-dhillu, adh-dhulmatu, al-arshu, al-umdatu al-ma'nawiyya, al-ghurabu, al-fatahu, al-firaqu, al-farqu, al-furqanu, qaba qausaini. Duka waɗannan istilahatu ne. Sannan akwai alqadamu, alquran, alqalamu, alqiyama, alka'su, alkitabu, alkursi, alkufru, alkawkabu, allawhul mahfuz, lailatul qadri, almithlu, majma'ul bahrain, almusafiru, almusamaratu, almustarihu, almasku, almusayyiruna, المشرق، مغرب الشمس، المنهج الأول، الموت، الميزان، النار، النعلان، النفس، النقاء، النقباء، النقاء، النور. Wa'annan su ne istilahin da suke ainihin wato faɗa suna daga ciki. Sannan akwai annun, akwai alwaqi'a, akwai alwataru, alwatanu, alwaqafatu, alyaqutatu, alyatimu, alyadanu, sannan yawmul juma'a.
Wayannan duka istilahatu ne da suke amfani da su. Idan ɗalibi yana so ya koma cikin littafin Al-Mu'jam Sufi, zai ga kowace kalma in ya kawo ta, sai ya kuma koma ya yi bayanin ga abin da suke nufi da ita. To a ciki akwai alhadaratu. To ita kalman alhadaru daga fi'ilin da Allah ya ambata ne a Qur'ani, hadara, kamar yadda za mu zo mu kawo shi. Akan ce alhadaru khilaful badawi, mutumin da akan ce alhadaru sabanin wanda yake ɗan ƙauye, ma'anar wayayye. Akan ce alhadaru ɗan binni, wayayyen mutum, saɓaninsa shine ɗan ƙauye wanda bai waye ba. Wal hadaratu as-sukunu bil hadara, shine kayi motsi idan ka halatto guri. Thumma ju'ila zalika isman lil mushahadati makani, sannan sai aka sanya wannan ya zamanto suna ne idan mutum ya halarci guri, aw insani aw ghairihi. Fa misali huduril makan ma ruya an Abi Hurairah radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: fa idza kharaja al-imam hadarat al-mala'ikatu yastami'una dhikr. Da zaran mala'iku suka, liman ya zo da takarda zai hau munbari ya fara khutba, to idan mala'iku suka halattu, kaga hadara da ma'anan suka halattu, da sun fara sauraron wato ambatan Allah da yake na khutba. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, kitabul Juma'a. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a Qur'ani, yana ce mana: an kuntum shuhada'a iz hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Aka amfani da hadara da ma'anan halattuwa. Sannan Allah ta'ala ya ce: kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khayran alwasiya lil walidaini wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Sannan Allah ta'ala ya ƙara cewa: idza hadara al qismatu ulil qurba, idan za a yi rabon gado ‘yan uwa na kusa suka halatto wajen, wal yatama wal masakin, Allah ya ce farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Sannan Allah ta'ala ya ƙara cewa laysat at-taubatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana. Hatta idha hadara ahaduhumul maut da ma'anan idan mutuwa ta alamar mutuwa ya halatto waɗansu. Sannan Allah ta'ala ya ƙara cewa: ya ayyuhal ladina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakumul maut hina alwasiyati isnani dhawa adlin minkum aw akharan min ghairikum. Sannan Allah ya ce: wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu, lokacin da suka halattu inda annabi yake yin karatun Qur'ani, qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Allah ta'ala ya ce: wa in mar'atun khafat min ba'liha nushudan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulhan. Sai ya ce: was-sulhu khayr wa uhdirat al-anfus ash-shu wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Zamu ga a suratul Baqara ayatul dayn haka ya ce: illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum falaysa alaykum junahun alla taktubuha. Haka ya sake cewa: zalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram wattaqullaha wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Haka Allah ya faɗa a suratul Kahfi, ya ce: wa wudi al-kitabu, za a ajiye littafi na aikin bayi, fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ya ce: wa wajadu ma amilu hadiran wala yuzlimu rabbuka ahada. Sannan Allah ya ce: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ranar da kowace duk abin da ta zo wa Allah da shi na alheri za ta same shi a halarci. Sannan Allah ya ce: fa wa rabbika lanahshurannahum wash-shayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jisiya, sai mun halatto da su. Sannan Allah ya ce: was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahr, wacce take kusa da teku. Sannan Allah ya ce: wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Sannan ya ce: alimat nafsun ma ahdarat, kowace rai ta riga ta san abin da ta gabato da shi. Wa amma alladhina kafaru wa kadzabu bi ayatina wa liqa'il akhirati ulaika fil azabi muhdaruna.
Sannan ya ce wallazina yas'auna fi ayatina mu'ajizina ulaika fil azabi muhdaruna fakazzabuhu fa innahum lamuhdaruna وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا وبين الجنة نسما ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين وإن كل لما جميع لدينا محضرون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب مهتدر. Wayannan su ne inda galibin inda waɗannan afalin suka zo a Ƙur'ani da al'asma'u suna cikewa ne zuwa ga mutumin da ya halatto waje lokacin da yake nan. A Ibn Arabi al-Hatimi yana faɗa cewa hadaran nan tana da ma'anoni daban-daban. Akan ce fal ishqul ilahi, mutum ya zamanto yana da begi akan Allah, akan ce masa hadaratu. Wastima'u ashabil ma'arifa, idan wa'inda ake ganin sun haɗu, sufayen da suka kai mataki na arifai, ana ce masa hadara. Wal manam, bacci ma yusammihi, ana ce masa hadaratul khiyal. Wa ummul kitab, ummul kitab yusammihi hadaratu ummul jam. Wa kullu ismin ilahi huwa hadaratu, duk wani suna na Allah suna ce masa hadara. Wal hadaratul ilahiyya la takadu tanhasiru inda sufiya. Hadara in aka ce wannan ta ilahiyya ce, to ba ta takaituwa. Wannan ya kawo shi a littafinsa Al-Futuhatul Makkiya a shafi na 198 a mujalladi na 4. Sannan bayan wannan akwai kuma wasu littattafan da suka kawo wannan. Sannan ya ƙara faɗa yake cewa an hadaratu ummul kitab, ya kawo wani maganan shi Ibnu Arabi. To inda nake so in tafi a kansa, ya waye gari yanzu wa qad asbaha mustalahu al-hadara fil urf as-sufi haliyan muqtarina bil istima'i usbu'iyan aw yawmiyan fil khalwati al-muraqqaqa fil masjid aw bi manzil ash-shaykh at-tariqa. Duk wani taro yanzu da sufaye suke na wuni ko a sati na keɓantuwa a masallaci ko a gida na wani malamin ɗariƙa, haifu ya talaka shehu bi muridihi, inda malami zai dinga haɗuwa da ɗaliban shi, to wannan suna ce masa hadara. Yanzu idan ina maganan hadara da zaka ji suna faɗa, akwai hadara wacce take ilahiyya, wanda shine wancan Ibnu Arabi ya faɗa. To hadara kuma yanzu shine duk wani waje da ake taruwa a sati ko so ɗaya wanda malami zai keɓanta da ɗalibansa ko a masallaci, to wannan shi ake ce masa hadara. Wal hadaratu laysat ala mustawin wahid, ba matsayin su ɗaya ba. Fa hunaka hadaratu lil muridina, akwai hadara ta muridai, wa ukra lizikr was sama, akwai ta zikiri da sauraron zikiri. Wa tastamillu hadara galiban min ba'di salatil isha ila muntasifil layl, galiban hadaran nan takan ci gaba daga bayan sallar isha'i wato zuwa lokacin da dare da ba tsakiya. Wayannan ta'ahil hadara ya qumul jami'u li salatil isha, lokacin da hadarar ta kare to lokacin ne za a tashi ayi sallar isha. Wa ta'uddu sufiyya min al marasim allati yattasimu biha majalis as-sufiyya, ko wa tu'addu as-sufiyya min al marasim allati yattasimu biha majalis as-sufiyya. Wannan shine ma'anan ainihin wato halara. Naka na kawo wannan ne dan ka fahimci me suke nufi da halara.